Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar sadaka, babi na 5. Nan Malam ya kalli Yakumbo ya ce, "Kin ga Yakumbo, ɗauko tabarma ki shimfiɗa a rumfa," ya faɗa yana nuna yaloluwar rumfar kara da ke maƙale jikin ɗakin da ba lallai ya wuce damuna ba. Shimfiɗa tabarma Yakumbo ta yi tana cewa, "Ikon Allah, su wa muka samu? Malam, ko dai yau zakka ta biyo ta gidanmu? Ke dai ki shimfiɗa kafin na yi miki albishir." Nan Malam ya juya yana cewa, "Ku shigo daga ciki." Liman ne a gaba sai Nasir da Bello tare da sauran mutane da ke taya su murna, wasu ko 'yan uwan mahaifiyar Najila ne. Tun da suka shigo Yakumbo ta bi su da kallo, tana mamakin abin da ya kawo su a daidai wannan lokaci, kuma gaba ɗayansu. Kowanne ta kalla fuskar shi ɗauke da annuri. Nan ta zauna kan buhun dawa tana bin su da kallo. "Kin ga Yakumbo, ruwa za ki ba su, ba wannan kallon ba." Gaba ɗaya suka haɗa baki gurin cewa, "A'a, alhamdulillahi, ta zauna kawai, mu yi abin da ya kawo mu."
Gaishe su Yakumbo ta fara, nan ta ji suna yi mata Allah ya sanya alkhairi. Sai da suka gama ta juyo tana kallon Liman ta ce, "Liman, me kuma ya faru na ji ana yawan addu'a?" "I Yakumbo, yau dai Allah ya yi an ɗaura auren yarinyarki." "Wacce yarinya, Liman?" Yakumbo ta tambaya, tana mai jin faɗuwar gaba. Najila da ke kwance a ƙasa tana sharar hawaye ta yi shiru, tana sauraron su. Ta san dai ita ɗaya ce yarinyar Yakumbo, don haka ta mai da hankalinta gaba ɗaya kan Liman, tana jin amsar da yake ba wa Yakumbo. "Yakumbo, 'yarki Najila, yanzun nan bayan idar da sallah Malam ya ba da aurenta ga." Ai Najila ba ta jira jin wane ne angon ba ta tashi da gudu saboda jin kunya ya kama ta. Ɗaki ta shiga ta ɗauko takalmin danƙo wanda ya sha ɗinki da zare da allura, ta sa ta fita da gudu ta bayan gidan. Kasancewar gidan ba shi da danga, babu wanda ya ganta. Zabura Yakumbo ta yi ta miƙe tsaye cikin rashin hankali da damuwa ta ce, "Ba dai wannan yaron Mashkur ba, da ₦50 ba shi masa wahalar badawa." "Eh, shi fa," Malam ya faɗa yana kallon yacce Yakumbo ta haukace ta tuɓure masa. "To wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. A kan me za ka aurar da Najila ga baƙo wanda ba mu san asalinsa ba? Hasali ma karatun arna ya kawo shi ruga." "Haba Yakumbo, bai kamata kina faɗar haka ba. Kin ga Nasir ya ba mu labarin Mashkur ba shi da wani matsala. Ki kwantar da hankalinki." Cikin kuka Yakumbo ta ce, "Haba Liman, yanzu shi kenan Najila za ta tafi ta bar ni? Ba zan iya ba. Ku gaya masa wallahi ku warware wannan auren. A ba ɗan gari yacce ko ya na juya zan ga marainiya. Anya ko Malam ka riƙe amanar da ɗanmu ya bari? Kaico mutuwa, kin yi wa yarinyar nan shigar sauri. Wayyo ni Allahna." Nan fa Yakumbo ta juya tana fillanci. Ni ko na yi zugun tare da sauraron ta, sai dai ban ji abin da take faɗi ba. Ta jima tana kuka kafin daga bisani suka yi nasarar shawo hankalinta. "Haba Yakumbo, mai yasa za ki yi haka? Kin san ba ki son auren kika yadda ya je ya ba da ita." "Ka ga Malam, ni ba auren ne ba ni so ba. Wanda ka ba auren Najila ba zai taɓa zama kusa da mu ba. Najila za ta yi nesa da mu. Ba mu san rayuwar da za ta yi ba. Insha Allah Najila za ta yi rayuwa mai kyau, ku kwantar da hankalinku." Cewar Nasir cike da tausayin Yakumbo. "To amma dai ba yanzu zai tafi da ita ba ko?" "Eh, sai mun gama sabis nan da wata 9 insha Allah." "Gaskiya ya yi wuri. Ya dai yi haƙuri sai Najila ta ƙara wayo nan da shekara 2 sai ya ɗauke ta." Cewar Yakumbo tana hawaye. Shiru Nasir ya ganin yacce tsohuwar ta shiga wani hali ya ce, "To shi kenan." Nan suka yi mata sallama kowa ya tafi gida. Nasir da Malam sai Liman suka tsaya suna tattaunawa. Tunda Najila ta fita da gudu ta shiga gidan ƙawayenta tana kiransu ɗaya bayan ɗaya. Bayan sun gama hallara ta fara rawa tana cewa, "Yau ranar auren Najila, don haka kowa ya shirya za a yi wasa na kece raini yau. 'Yar gidan kaka da Malam za ta haɗa wasa a dandali. Ye, yau akwai wasa." Ihu suka sa irin na murna suka fara zagaye ɗan garin suna waƙa. Haka suka riƙa waƙa suna wasa suna tara jama'a. Cikin lokaci ƙalilan Najila da ƙawayenta suka cika dandali da jama'a. Sosai gurin ya cika ya kuma ƙawatar. Nan fa dandali mai kiɗan ka gane ya saki kalangunsa tare da masu kiɗan ƙwarya. Masu kayan saidawa su ma ba a bar su a baya ba sun zo. Kamar yadda ake yi a kowanne biki haka Najila da ƙawayenta suka yi.
Don sun cika dandali da jama'a ana ta wasa irin na Fulani, tare da al'adu irin ta da. Liman da ke tsaye suna magana ya ce, "Malam, kamar kiɗa nake ji a dandali." "Eh Liman, ni ma haka nake ji, kuma dai yanzu ba lokacin zuwa dandali ba ne." Suna cikin haka sai ga wasu 'yan mata suna tafiya. Malam ne ya ce, "Ku yara ina zuwa?" "Malam, muna wasan bikin Najila ne," ta faɗa tana ci gaba da tafiya. Cike da mamaki ya ce, "Ina ita Najila?" "Tana dandali," ta ba su amsa. Murmushi Malam ya yi don ya san Najila za ta aikata, duba da yadda take son auren. A fili ya ce, "Yaro yaro ne. Ka ji fa Liman, bikin aure suke yi a dandali."
E ai ta burge ni, ka ga ba za a yi aure irin na Yasir da Fatima ba. Dariya suka sa. Liman ya ce, "Ai ko yau dandali zai ɗauki jama'a, ni ma ba za a bar ni a baya ba." Tun da suka fita aka zo aka gaya wa Yakumbo Najila na dandali. Murmushi Yakumbo ta yi ta rasa inda za ta sa kanta. Shin me za ta yi, farin ciki ko me? Ta tabbata idan ta yi baƙin ciki ta yi wa Allah butulci, don haka ta karkata zuwa farin ciki. Nan ita ma ta tafi dandali don taya ɗiyar tata farin ciki. Bayan tafiyar su Liman, Nasir bai bi su dandali ba, don ya ce sai ya je ya taho da ango. Sosai ya rinƙa sauri har ya kai ɗaki, nan ya shiga yana kiran Mashkur. Mashkur da ke zaune yana haɗa kaya zuciyarsa na ƙuna ya ɗago jajayen idanuwansa ya zuba wa Nasir. Da sauri Nasir ya ƙarasa kusa da shi hannunsa ya riƙe ya ce, "Mashkur, lafiya na ganka haka, kamar wanda ya yi jinya na wata guda?" "Ka bari kawai Nasir, ina cikin tashin hankali. Ban taɓa shiga cikin matsala irin na yanzu ba. Da na ɗauki abin da sauƙi, yanzu kau na gane shayi ruwa ne. Nasir, a daidai lokacin da aka ɗaura min aure sai ga shi a lokacin iyayena da 'yan uwana suke son raba ni da wannan gari. Nasir, yaya zan yi?" "Haba Mashkur, kamar yaya? Mai ya sa za ka gaya wa Momi wannan aure bayan ka san halin Momi?" Cikin faɗuwar gaba Mashkur ya ce, "Ban gaya mata ba. Nasir, ka fi kowa sanin yacce Momi take so na take ƙaunata. Na tabbata inda mutuwa za ta zo ɗauka na Momi za ta iya fansar raina da nata. Amma ka ga Momi ta ɗau zafi da ni har ta kira manyan yayyena ta gaya musu. Nasir, ba ni da yacce zan yi. Ya zama dole a yau ɗin nan na bar garin nan, in dai ina son zaman lafiya." "What? Mashkur, me kake nufi? Yaya za ka yi da Najila?" "Nasir, zan ɗauki matata da ita zan tafi. Iya wuya ina tare da ita." Ni ko na ce kamar yadda muke kenan. Wayyo Allah, yau na ga ta kaina. Yanzu me zan gaya wa iyayen yarinyar nan?
Ku yi haƙuri, mun ɗan samu tsallaken feji ɗaya. Littafin yana da daɗi sosai kuma dai yana da yawa. Amma na ji na bincika, na bincika, na bincika. To, ban samu wannan dai fejin ba. So mun samu tsallaken feji ɗaya gaskiya. Bai kamata a tashi na wajen wayyo Allah ɗin nan ba, amma dole a nan za mu tashi saboda ya riga ya tafi da ita ne a nan. Ba mu ga inda ya ɗauke ta ya tafi da ita ba, me ya faru.
Wayyo Allah, yau na ga ta kaina. Yanzu me zan gaya wa iyayen yarinyar nan? Zagaye titi Bello ya rinƙa yi yana kallon motar har sai da suka ɓace wa ganinsa. Kafin ya ɗaga ƙafa yana mai dana sanin amincewa da rakiyar Najila. Yanzu me zan gaya wa kaka? Wanne dalili nake da shi wanda zai tabbatar musu da magana ta gaskiya ce? Sosai ya zurfafa cikin tunani yana tafiya yana haɗa hanya. A haka har ya kai ƙauyen Kankan. Yana zuwa ɗakin Nasir ya shiga, nan ya samu Nasir ya zuba tagumi. Yana tunanin rayuwar kaɗaicin da zai yi a wannan ƙauye shi ɗaya ba abokinsa. Ko sallama Bello bai yi ba ya fara da masifa. "Kai, ashe wannan abokin naka ba shi da kunya. Miskilancin banza yake wa mutane." Ɗagowa Nasir yana kallon Bello da jajayen idanuwansa ya ce, "Lafiya Bello na ganka a nan?" "To a ina za ka gan ni? Sai da muka shiga mota abokinka ya hankaɗo ni waje. Ya ce wai ba inda zan bi shi, daga shi sai matarsa za su tafi. Yanzu me kake tsammanin Yakumbo za ta ɗauka? Ni wallahi har na fara tunanin Mashkur ɗan yankan kai ne." Tun da Bello ya fara magana Nasir yake dariya har ya kai aya. Nasir bai daina dariya ba. Yana yi yana kallon Bello. Haushi ne ya kama Bello, nan ya fara hararar Nasir yana cewa, "In dai yanke kan Najila za ku yi, kai ma babu inda za ka je. Ba za mu bar ka ka fita lafiya a wannan ƙauye ba." Nasir bai kula sa ba sai da ya gama dariya kafin ya kama hannun Bello yana cewa, "Kwantar da hankalinka abokina. Ka ga ni ban iya yaren arna ba. Idan za ka gaya min da Hausa ko Fulatanci ka gaya min." "To shi kenan, zauna mu yi magana." "Wacce magana za mu yi alhalin an tafi da Najila ba mu san inda suke ba? Yanzu idan kai ma ka bi dare ka gudu ina muka kama?"
Haba Bello, ka kwantar da hankalinka, na gaya ma babu wata matsala. Kuma ni na san abin da ya sa Mashkur ya yi haka. Yanzu idan kai ne ka tafi kiwon shanu sai ka dawo gida da mata, wanne dalili za ka gaya wa iyayenka? Shiru Bello ya yi yana nazari kafin ya ce, zan gaya musu tsinto ta na yi a hanya. To ka gani, kai ma ƙarya za ka gaya wa iyayenka. To ta yaya kake tunanin Mashkur zai tafi da kai ga kuma Najila, wanda ya aure ta ba tare da sanin iyayensa ko danginsa ba? Shi ya sa aka ce ya bar ta a nan ya fara zuwa ya sanar da iyayensa kafin ya kai masa ita. Yanzu ya zai yi kenan? Ni ma ban sani ba, cewar Nasir yana ƙara ci gaba da magana. Ina ga wani tunani ya shi ya sa ya ce ka dawo shi zai tafi da Najila. Don haka nake so ka ce kai ne ka fasa zuwa birni, ka ce su tafi kawai sabida gani kuna ganina. Duk ranar da zan tafi sai mu rankaya da ku ku je can birni ku ga inda Najila take. Ko ya kake gani za a yi? Amma Nasir, ta yaya kake tunanin Yakumbo da Malam za su yadda da wannan ƙaryar? Za su yadda. Sai ka ƙara da cewa dare ne ya yi ba ku samu mota ba. Da ƙyar aka samu guda, shi ma gurin mutum ɗaya ne. Shi ne Mashkur ya zauna ya ɗora Najila a kan cinyarsa suka tafi. I to gwara wannan shawarar, amma ba zan fita a ɗakin nan ba sai dare. Hakan ya yi. Nan dai suka ci gaba da tattaunawa. Nasir yana ƙara kwantarwa da Bello hankali. Ƙarfe 1 na rana a garin Kano ya yi wa Anty Latifa. Tunda ta shiga gidan ta fara kiran Momi. Duk ta inda ta bi ma'aikata ne ke gaishe ta. Sai dai ba wanda ta amsa mawa, tana tafiya tana kiran Momi har ta isa ɗakinta. Kwance ta samu Momi ta zuba tagumi tana kiran layin Mashkur. Momi na ganin Latifa ta yi cilli da wayar tana cewa, "Shi kenan Mashkur, shi kenan tunda ba ya son ganina, bayana yake son gani." Da gudu Latifa ta ƙarasa kusa da Momi tana tambayar ta, "Momi, meye ya faru da Mashkur?" "Menene kuma? Ko har yanzu bai dawo gida ba?" "Ina zai dawo Latifa, ya fi so sai na mutu zai dawo gidan nan. Wannan wanne irin karatu yaron nan yake yi da har ya zaɓi ɓacin raina?" Hannu Latifa ta sa tana goge wa Momi hawaye. "Ki yi haƙuri Momi, kina kallo na bar aikina na dawo Najeriya sabida abin da yaron nan ya aikata. Duk da ya ce ke kika amince, amma ban ji daɗin yadda kika tashi hankalinki ba. Momi, Mashkur ba yaro ba ne, duk inda yake zai iya kulawa da kansa. Kuma shi kenan sai ya tafi cikin matsiyata masu yawo a jeji waɗanda ba su da wani abinci sai nono. Wallahi ba zan lamunta ba. Ko ya dawo ko hankalin kowa ya tashi a gidan nan. Ki yi haƙuri Momi, na san duk inda Mashkur yake yana hanya. Ko da ya zo ba zai shigo min gida ba sai an kai shi asibiti an duba lafiyarsa. Na san zuwa yanzu ya ci abubuwa marasa kyau da za su iya taɓa lafiyarsa. Kuma ina so ku fara kai shi toilet na baya ya yi wanka kafin ya shigo min ɗaki. Shi kenan Momi, za a yi yadda kika ce. Abu ɗaya nake so, ki kwantar da hankalinki. Haba Latifa, ta yaya hankalina zai kwanta ina zaune cikin jin daɗi Auta yana cikin wahala? Kin ga Latifa, idan ba zai zo ba ku je ku ɗauko min shi don wallahi na tsani zama da waɗannan mutanen. Shi ya sa kika ga ko nono ba na sha. Ajiyar zuciya Latifa ta sauke tana kallon Momi tana girgiza kai ta ce, "Don Allah Momi ki rage wannan damuwar. Kin sani idan Dadi ya ji ba zai taɓa jin daɗi ba." Cike da faɗa Momi ta ce, "To ya ji mana, idan ya ji sai me? Duka na zai yi? Ko shi ya yi irin wannan rayuwar ne?" Amma Momi. Amma me, don ubanki kar fa ki ɓata min rai. Ki yi haƙuri Momi. Na ga dai Dadi shi ma Bafulatani ne. Ki daina nuna ƙyamarsa a fili, hakan zai riƙa sosa masa rai. Ba dai ke ma kina bayan waɗannan mutanen ba, mutanen da sai su shekara 10 ba su ci nama ba. Momi, kin san na fi ki tsanar zama a irin wannan guri. Kawai dai ba na so kina faɗa a gaban Dadi. Sallama Yaya ya suka amsa, nan ya samu guri kusa da Momi ya zauna yana gaishe ta. Ɗauke kai Momi ta yi ta ƙi amsawa don a ganinta ba su yi wa Mashkur magana ba shi ya sa bai dawo ba. Latifa ce ta yi wa Yaya sannu da zuwa. Nan ya amsa yana cewa, ina Mashkur yake? Yaya bai dawo ba, ni ma tun da na zo nake zuba idanuwa. Ga shi har 4 na yamma bai ƙaraso ba. Anya ko ya taho? Eh, yana hanya, ɗazu mun yi magana da shi ya ce nan da awa 2 zai iya ƙarasowa. Latifa, me ya samu Momi, ko ba ta da lafiya? Ban sani ba. Kai da na ce ka gaya masa ya dawo da wuri shi ne har ka samu damar zuwa shi bai ƙaraso ba. Ki yi haƙuri Momi, kin san yanayin hanyarsu sai ya hau mota biyu kafin su zo. Na ce direba zai zo ɗaukarsa ya ce har ya kama hanya.
Ƙarya ne wallahi, kun san Allah idan bai dawo yau ba sai na saɓa muku a cikin gidan nan. Tun da Daɗi ya shigo ya fara jin hayaniya har ya.